Tafiya mabuɗin ilimi. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya ne muka kawo muku labarin wata ƙungiya. Ƙungiyar wadda muka ba ku labarin tana aurar da zaurawa mata da maza da kuma 'yan mata. To sai dai ga dukkanin alamu hakika wannan al'amari ya fara kankama. Za mu ba ku lamba ƙarshen wannan bidiyo wadda za ku tuntuɓi ita wannan ƙungiya. Ga dukkanin alamu al'amuran sun fara kankama. To sai dai kuma kamar an bar baya da ƙura. Kamar dai yadda kuka sani, kowane abu idan aka ƙirƙire shi, to ya zama dole wannan al'amari ya kasance yana da dokoki da ƙa'ida da kuma sharaɗa. To a wannan karan abin da yake faruwa, ita ma wannan ƙungiya ta fitar da dokoki da sharuɗa, wanda ga dukkanin alamu masu buƙatar wannan al'amari sun fara karya wasu dokoki daga cikin dokokin ƙungiyar. Wannan dalili ne sanya ita wannan shugabar ƙungiya fitowa ta yi kashedi tare da jan kunnen dukkanin masu buƙatar wannan al'amari. Dokokin wanda suka haɗar da ɓangare guda biyu na maza da kuma ɓangaren mata. Baya ga dokokin lafiya da ita wannan ƙungiya ta kafa, wanda cewa sun tanadi likitoci da za su je su gwaji. To duk da haka dai akwai wasu sharuɗa da waɗanda suke buƙatar auren ke karyawa. Ga dai ta bakin ita wannan shugabar ƙungiya mai suna Matan Alfarma ɗauke da dokokin da ƙungiyar ta kafa kafin mutum ya shiga wannan layi na neman aure daga wannan ƙungiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Ga masu son haɗa aure, za ku iya turo mana hotuna guda biyu. Mace ta turo hotunan ta guda biyu, namiji ya turo hotunansa guda biyu da ID kati kin shi na zama ɗan ƙasa. ID kati ko na Nijar ko na Nijeriya. Iwa mata ba lallai ba ne sai sun turo ID kati ne, amma maza wajibi ne su turo mana ID kati don mu tabbatar da cikakken hasalinsu da kuma inda suke a zaune da me sana'ansu. Yo hotuna, a daina yo hotuna. Domin Allah, idan za a yi hotuna, a daina yo hotuna da ƙananan kaya. Ka dubi sutura ka ta kirki, sutura ta mutunci wadda musulunci da shari'a ya yarda da ita, ka sanya ka yi hoto da ita ka turo. Au ka sa ijabi, au ka sa ijabi, ka dai nemi sutura mai kyau wadda ta rufe jikinka, ta suturta maka jikinka ko ina ƙera ka bata hoto ba. In ya so sai ka yi hoto da su ka turo. Dan maza sun yi hoto da ƙananan kaya, kenan su maza dama duka jiki abin game yake da suna an riga an yarda masu. Musulunci ya ba su su yi sallah ma da ƙananan kaya, amma mace yana da kyau ko ina suturarki, dukkanin jikin mace al'aura ce. Kenan idan an tashi yin hoto, mata idan za su turo hotuna, su dingi sa sutura ta kirki wadda musulunci ya yarda da ita, shari'a ta yarda da ita, su yi hoto da ita su turo, domin Allah.
Ga masu buƙatar shiga wannan tsari, za ku iya tuntuɓar Hajiya Zina akan wannan lambar waya da ke saman bidiyon mu. Hausawa dai yana cewa idan kunne ya ji to jiki ya tsira, lallai ne a kiyaye sharuɗan ƙungiya. Kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora sabon bidiyo.